Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurrata a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa musulmai gaba ɗaya, muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, sannan kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allah, kamar kullum, yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fitowa da wannan muhimmin sirri. Sirri ne na karɓar wani abu hannun mutum, ko in kana bin mutum bashi, kana so ka karɓi bashinka, yana ta yi maka hanya hanya ya riƙe, to wannan sirri ana aiki da shi ta nan wajen. In kuma kana so ka je ka anshi wani abu, kana aikata wannan sirri, insha Allahu, da sunan ka amshi abin da kake so amsa, to ka amsa. To in ka aikata wannan sirri, da ka je wajen wanda kake so ka amsa, insha Allahu zai baka wannan abu ba tare da ɓata lokaci ba, da izinin Ubangiji. Allah shi ke yi kuma shi ke komai. Yan uwa, muna da tabbaci akan wannan sirri, amma a aikata shi ta hanyar da ya dace, kada a yi abin da bai dace ba wajen ɓangaren zalunci. Da farko yadda ake wannan sirri, idan kana so ka amsa ko a biya ka bashinka, to ga yanda za ka yi wannan sirri. Za ka samu wuƙarka mai kyau, mai ɗan faɗi-faɗi kamar wannan haka, ko ka samu wacce ake ce ma irin adda ɗin nan sosai, ka samu, sai ka rubuta wannan aya da kake gani, fabuhitallazi kafar. Kamar yadda kaga wannan ha babba, to haka ake so a hidda ainihin ha babba ta zama sama da ƙasa. Sai ka buɗe ita ha babbai, ka sa sunan wanda kake so ya baka kuɗin a ciki, ka sanya nashi ƙasa, sai ka sanya naka a sama. So idan ka rubuta ka gama fabuhitallazi kafar, to sai ka zo sai ka samu garwashinka, sai ka ɗora ainihin wannan wuƙar da ka rubuta. Idan ban faɗi ba, 'yan uwa, a riƙe bisa wuƙa ake rubuta, kamar wannan wuƙa da na gwada misalinta. To sai ka ɗauko wannan rubutu da ka yi, ka ɗora bisa wannan garwashi, sai ka ci gaba da ko bisa ainihin kuka gas ne ko garwashi ne, to duk dai inda za ka yi, ko risho ne, to sai ka ɗora, sai koma gefe guda, sai ka ci gaba da lazimin fabuhitallazi kafar, fabuhitallazi kafar, fabuhitallazi kafar, sai ka yi ƙafa 1111 a yi ƙasha kenan. To insha Allahu idan ka aikata wannan kwana 3, to da ka je ka ce ma mutum maganar kaza, to insha Allahu da kanshi zai ɗauko waɗannan kuɗi naka ya baka, ko wannan abu naka da ya riƙe ya baka ba tare da ɓata lokaci ba. 'Yan uwa, a aikata wannan sirri ta hanyar da ya dace. Masu neman ƙarin bayani suna iya tuntuɓar mu Ta lambar waya kamar haka. A 'yan uwa, a kula da su, a kula da kyau sosai. Akwai asrarruka da ake ta turowa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.